Bismillahirrahmanirrahim. Bango, babi na 12. Kamar yadda shugaba Malam ya umarce ni haka ni na shiga toilet na fara yin wanka. Sabulu ne mai ƙamshi wanda kumfarsa da yanayin ƙamshinsa ya mantar da ni inda nake. Kawai na shiga wasa ina buga kumfa ina busawa. Abinka da mai ƙuruciya sai na fara rera waƙa cikin toilet irin ta wasan yara. Har yarfa hannu nake. Babban tashin hankalin da na shiga jin kamar an shafi ƙirjina. Da sauri na tsaya da waƙar, babu kowa duk da na ji hannun mutum. A ɗan tsorace na fara waiwaye jikina na ɗaura wani tawul don wanda na zo da shi duk ya jiƙe. Gaban miro na je giftawa, raɗau na ga fuskar shugaba Malam. Sam ban yarda ba sai da na ɗan koma da baya na leƙa madubin. Wayan babu komai sai hayaƙi wanda ban san daga ina yake shigowa ba. Ina buɗe ƙofa na ga Malam tsaye gabana, na ji tsoro na ɗan ja da baya. "Ki je ga lotion can ki shafa sannan ki saka turare," ya umarce ni. Banda zaɓi haka na nufi gaban madubi ne kamar yadda ya ce. Na juyo domin shaida masa na gama. Na yi tozali da ƙatuwar banana wacce ta miƙe ƙin. Jikina ya fara rawa don tun da nake ban taɓa ganin haka ba. Ya zo kusa da ni yana mai ɗauka ta ya ɗora ni kan bed. Hawaye tuni sun fara yi min zuba duk da a lokacin ban da wayo sosai, amma ni na san abu maras kyau. 'Yan ƴan dangina ya fara shafa ya matsa su da dukkan ƙarfinsa. Sai wani lumshe ido yake, ni kuwa zafi nake ji, shi yasa hawayena suka yawaita. Ƙafafuna ya ɗan ware kaɗan ya fara shafa private part ɗina daga sama. Ban san ya aka yi ba na fara jin daɗi, kawai samun kaina na yi da jan ajiyar zuciya. Ganin haka ya sa Malam ci gaba da wasa da komai nawa. Hasken ɗakin ya mutu da kansa yayin da wuta ya ba da kala-kala ta bayyana. Ƙaton kan dick ɗinsa ya fara goga min. Eh tabbas nan ma na ji daɗi don kuwa har wani ɓangarowa na fara. Ban tantance ba na ji ya ɓarka min ita. Na saki ihu tare da yunƙuri ya mayar da ni ya taushe. Ya ci gaba da yi min jajjagen azaba. Tun ina iya bambance fari da baƙi har na fita hayyacina. A cikin wannan wunin ƙaddarata ta sauya daga Badiya zuwa karuwar Malin. Tana kawowa daidai nan ta tsaya saboda kukan da ya ƙwace mata. Bashir ya ja ajiyar zuciya ya ce, "Ina jin ki, ci gaba." Ta girgiza kai ta ce, "Sauran zan faɗa maka daga baya don akwai abin da nake son ƙara tantancewa." Bashir zai yi magana Iya ta leƙo tana kiran Badiya. Bashir ya gaishe ta sannan ya yi ma Badima sallama ya tafi gida. Bayan wani lokaci suka ci gaba da karatunsu, amma Badiya ta ƙi yarda ma su keɓe da Bashir balle ya nemi ci gaban labarinta. A haka har jarabawarsu ta ƙarshen shekara ta gabato, sosai duk wani ɗalibi ya mayar da hankali wajen karatu. Ranar da aka fara zana jarabawa ta farko, Badiya na zaune Bashir ya ƙaraso. "Wai har kin fito? Tab ni fa sai da na zauna na yi nazari da kyau kafin na fara." "To na yi abin da na sani ne, sauran kuma na bar musu kayansu." Dariya Bashir ya yi kafin ya ce, "Yauwa don Allah ki ida samun labarin nan." Ta ɓata fuska ta ce, "Ana zaman lafiya, so kake mu kasa ida zana jarabawar? Kawai ka bari har hankalinmu ya kwanta." Bashir ya ce, "Ok, babu damuwa. Kenan ranar da aka fito results in mun samu kin san sai mun shirya wani ɗan ƙaramin party." "Eh gaskiya zan so haka." Nan suka ci gaba da hirarsu. 3 days later. A ranar aka fitar da results, duk yawancin ɗaliban sun samu. Duk wanda ka gani ihu yake da tsallen murna. Badiya ta rugo gun Bashir wanda ta ga yana tsalle, sai ta goge hawaye don kuwa zuwa ta yi ta faɗa masa ba ta samu ba, amma ba za ta so farin cikin da yake ciki ya gushe ba. Wasu na rawa, wasu na shan barasa, wasu shisha da sigari, yayin da wasu ke taɓe-taɓe. Badiya ta riƙe hannun Bashir tana masa susar ƙadangaru. Wani irin feeling haka ya haifar masa. "Badiya ki bari akwai mutane fa," ya faɗa cikin shaƙan murya. "Mu shiga wancan ɗakin to kaga za mu yi komai hankali kwance," ta faɗa tana ƙara shafa sa. Wai da wani zaɓi ya tashi suka shiga bakin juna suka fara tsotsa suka kamar za su cinye juna. Badiya ta yi sama da zamanta ta hau wani ɗan dilili. Idon Bashir a rufe ya daidaita ya shigar da dick ɗinsa ciki suka ja ajiyar zuciya. Badiya ta je kusa da shi ta kwanta, an ɗauki lokaci kafin ta ji muryar Bashir. "Ki ci gaba da bani labarin ki. Ko baka ce ba a yau na yi niyyar zan faɗa ma komai." A ranar da Malin ya mayar da ni cikakkiyar mace, na yi kuka sosai, da taimakon wasu mata na samu na gasa jikina. To tun daga wannan rana nake jin wata irin masifaffiyar sha'awa wanda har na kasa ɓoyewa. In na ga namiji sai na ji kamar na ruga na kamo shi. Sai dai ina yin haƙuri. Kwatsam ranar ba sai na ga Basamude ya fito da bananarsa zai yi fitsari ba, kawai na ruga na yi sharaf.
Abinka da mai jira kawai sai ya biye min. Bayan mun gama ne na gane shiri ne, babu wani fitsari da zai yi. Ban ida yadda ba sai da dare yayi aka sa na yi wanka, na saka sabbin kaya, aka kai ni hotel. Na kwana da wani matashin saurayi wanda a ƙarshe ya ban kuɗi masu yawa na kuwa ɓoye kayana. To tun daga ranar fita yawon dare ya zame min tamkar ruwan sha har na saba. Da sauri Bashir ya tashi zaune fuskarsa kicin kicin ya ce, "Karuwa, karuwanci kike yi?" Bai bar Badiya ta yi magana ba ya gyara wandonsa ya fita. Sai a ƙofar gidan rawar Badiya ta cin masa ta ce, "Ka tsaya ka ji dalilin da ya sa na zaɓe ka domin ka zamanto min bango." Cikin tsawa ya ce, "Ba na son jin komai, Badiya." Badiya na kuka ta ce, "Tun ranar farko da na gan ka kuka yi da Daddy a makaranta na ji ina ra'ayin ƙulla alaƙa da kai saboda Daddy shi ma." Bai ida sauraron ta ba ya tada babur ɗinsa ya bar gun a gudane. Badiya ta dunƙule nan take tana kuka. Bashir na isa gida direct ɗakinsa ya shige ya shiga ya wanka. Wani baƙin ciki da takaici yake ji har ya bari karuwa ta ɓata masa rayuwa. Yana tsaka da saka kaya Shira ta shigo. Ihu ta yi ta rungume sa tana mai cewa, "Congratulations my dear, albishirinka." Yanayin farin cikin da Shira take kawai ya saka Bashir neman ɓacin ransa ya rasa. "Kar ki kayar da ni mai Shira." Ta turo baki ta ce, "Yau muna farin ciki sosai, ka san wani abu?" Ya girgiza mata kai. "Daddy ya siya ma mota matsayin gift." Bashir ya wado ido. Shira ta ce, "Allah ko? Zo mu je ka ji da kunnenka." "Ok, bari na sa riga," cewar Bashir. Bashir ya ja hannun Shira suka nufi sashen su. Daddy na ganin sa ya taso daga inda yake a zaune ya ce, "Congratulations my son. Baka taɓa saka ni farin ciki kamar yau na yau ba. Na gode sosai, Daddy." Bashir ya faɗa yana murmushi mai sauti. "Yauwa, zo ka zaɓi motar da kake so," Daddy ya faɗa yana juya wa Bashir fuska. Wata baƙar mota Bashir ya nuna. Daddy ya ce, "Babu matsala. Ka dai farin cikin satin nan za ka tafi karatu Morocco. Nan tuni na yi ma inspection na wata university." Murna Bashir ya shiga yi tare da yi ma Daddy godiya. "My Daddy, Allah ƙara nisan kwana ya albarkaci rayuwarka. Yadda kake faranta min ɗin nan wallahi sai na ji kamar kar na tafi na barka," cewar Bashir. "Ba komai, insha Allah zuwa dare za mu je restaurant domin nuna murnar mu." Momi ce ta shigo yanzu ta rangada buɗa ta ce, "Yaro na ya ci credit. Wayyo daɗi kashe ni." Duk suka yi dariya. Daddy ya ce, "Haba Hajiya ta, in ya kashe ki kuma ai farin cikin namu zai gushe ne mu dawo duka marayu." Ha ha ha, wallahi Daddyn Shira baka ji irin farin cikin da nake ciki ba. Bari dai na yi wanka na fito. Bashir, ka fara list na abubuwan da kake so na saya ma. Da murna ya amsa da to Mami. Kamar yadda Daddy ya yi musu alƙawari haka suka shirya tsaf zuwa restaurant. Abinci na gani na faɗa suka ci a ranar sai murna suke. Daga nan suka dawo gida. Bashir ya shiga ɗakin Abba ya zauna ya tarar da shi ya yi tagumi kamar mai hankali. Bashir ya je ya rungume sa ƙam a jikinsa yana cewa, "Abba na, yau ranar murna ce, ka yi dariya ko kaɗan ne. Na samu exam, yanzu haka Daddy ya biya min kuɗin karatu a can ƙasar waje." Maimakon Abba ya yi murna sai ya shiga yin ihu yana girgiza kai domin shi kaɗai yake ganin abubuwan da za su faru da Bashir a can ɗin da kuma nan. Bashir ya tallafo fuskar Abba ya ce, "Abba, ka bar ihun nan, da na tafi ba wai yana nufin dindindin ba ne, zan sake dawowa. Sannan ai ga Daddy nan, na san zai ci gaba da kula da komai. Shi bango ne mai wuyar samu a duniya. Duba fa ka gani, duk da baka da lafiya hakan bai sa ya guje ka ba. Yana nan tare da kai." Bashir na kawowa nan ya ɗan saki murmushi ya ce, "Abu guda ne zan yi idan muna in nuna godiya ta ga Daddy shine in auri Shira. Daga ranar na gama karatu, na san hakan zai yi matuƙar saka shi farin ciki." Da mamakin Bashir Abba murna yake. Motsi ya ji daga bayansa, ya waiwaya, Daddy ne. Ƙarasowa ya rai a ɗan haɗe ya ce, "Bashir, me kake gaya ma ya Adams har yake murmushi haka?" Da sauri Abba ya shiga girgiza wa Bashir kai yana wani gwaranci yawu na masa zuba. Nuni yake yi wa Bashir da kar ya gaya ma Daddy ɗin. "Maganar karatun da zan tafi ne na ce masa ina fatan kafin na dawo na tarar da shi ya warke." Bashir ya faɗa yana ɗan murmushi. A zuci Daddy ya furta, "Bana fatan haka." Amma a zahiri sai cewa ya, "To tashi ka shiga daga ciki." Sam Bashir bai ji daɗin haka ba, wanda kusan haka ne a kullum in suna tare da abbansa sai Daddy ya kore sa. Bai san dalilin yin haka ba. Bashir na waiwayen Abba ya fice. Daddy ya tsira ma yayan nasa ido na ɗan wani lokaci kafin ya shaƙo wuyansa ya tuƙe sa da ƙarfin tsiya ya ce, "Ba don kai ne sanadin arzikina ba da babu abin da zai sa na kashe ka a yau."
Wato ni kake son mayar ma da aiki baya. Kana wani ƙoƙarin jawo Bashir a jiki ta yadda zai saka alaƙar jinin da ke tsakanina da shi ta yi ƙasa ko? To ka yi ƙarya. Har yau har gobe Bashir ne magajina. In kuma ya ƙi na sha jininsa, mahaukaci kawai. Dadi ya ƙarashe zancen tare da ture Abba, wanda tuni ya fara kakarin mutuwa don ba ƙaramar shaƙa ya samu ba. Bashir na zaune ɗaki ya yi kwance lamo, saƙonnin Badiya sai shigowa suke amma bai duba ko ɗaya ba. Haka bacci ya ɗauke sa ba tare da ya yi addu'a ba. Tamkar wanda ake jira ya yi baccin, wasu ruhika masu jajayen kaya suka zo gare shi. Ƙoƙarin fitar da ruhinsa suke, sai dai sun kasa. Da ido kawai yake kallon sa har suka ɓace kamar hayaƙi. A firgice Bashir ya tashi. Sawun kamar tururuwa ya gani a jikinsa, sai kuma wani uban ƙaiƙayi, bai san lokacin da ya fara susa fatarsa ba. Abu kamar hauka. A can duniyar su Dadi kuwa meeting ne suke, wajen yayi tsit, ba a jin muryar kowa sai ta shugaba Malam wanda yake a fusace. Kallonsa ya maida ga Dadi, da sauri ya sinne kai. Gaya min waye Bashir. Na tura a taho min da ruhinsa domin ya halarci wannan meeting amma sun gaza, wanda hakan yana da tattare da ɓoyayyen sirri wanda kai baka sanar da mu ba. Shugaba Malam ke faɗa yana kallon Dadi. Babu wani abu na Bashir da ban sani ba. Zan iya cewa ma Bashir yaron kirki ne, bai da wasu abokai balle. Shugaba Malam ya katse sa ya ce, menene dalilin da ya sa a duk lokacin da yake tare da mahaifinsa Adams wani sa'ilin hankalinsa ke ƙoƙarin dawowa har ya samu ya saurari Bashir? Shiru Dadi ya yi dai ban sai abin da zai ce ba. Malam ya ci gaba da cewa, dole Bashir ya yi gaggawar barin ƙasar nan, da akwai aikin da zan baka. Na ga alamu ba zai barka ka yi sa'a cikin nutsuwa ba. Babu damuwa, zuwa gobe duk zan tsara komai, Dadi ya faɗa. Meeting ɗin ya ci gaba da wakana, sai tsara yadda za su rinƙa cutar da al'umma suke don neman duniya. Washe gari. Babu shawara ba komai Dadi ya ɗauki Bashir suka je suka yi fasfot. Cikin ƙanƙanin lokaci aka haɗa komai na tafiyar shi. Sabbin kaya tsadaddu Dadi ya siya masa. Bashir sai murna yake. Shira kuwa sam ba ta son ya tafi ya bar ta. Ƙarfe 2 na daren ranar nan jirgin su Bashir ya tashi zuwa Morocco. Yau ne karonsa na farko da ya shiga jirgi, hakan ya sa ya ɗan ji stress ɗin nan. Lokacin da jirgin ya sauka Bashir ya fito, can ya hangi wani tsaye da wani farin ƙyalle an rubuta sunansa, alamun shi ne wanda ya zo tarbansa. Direct wajensa ya nufa. Direction Prince suka gaisa. Sunana Ahmad, ni ne mai kula da kai. Barka da zuwa ƙasar Morocco. Bashir ya ɗan murmusa ya ƙara ba su hannu suka yi musabaha kafin su kwashi kaya suka yi mota. Suna tafe Ahmad na yi ma Bashir bayani game da garin. Lokaci zuwa lokaci yakan amsa kafin kuma ya mayar da hankalinsa ga titi yana kallon tsarin garin. Jumma fa. Yau tun da ta tashi gabanta ke faɗuwa. Ta yi mafarki amma ta manta ko menene. Lawan ya shigo ya dube ta ya ce, Maman, zan tafi na dubo Lami. Kwana biyu bata kira ni ba. Ta dube su ta ce, amma ka san yau Alhaji ya ce zai zo ku fita gari ko? Lawan ya sosa ƙeya ya ce, kin ga kuwa na manta, bari to na jira sa. Jumma ta miƙe ta shiga toilet ta sakar ma kanta shawa tana wanka cike da nishaɗi. Dan sosai ta ji daɗin sauyin da suka samu. Lokacin da ta fito daga wanka tsanake ta shirya ta dawo falo. Nan ta tarar da Alhaji Algabir shi da Lawan suna hira tamkar wasu abokai. Alhaji barka da zuwa. Jumma ta faɗa, Dadi ya amsa da yawwa. Dama ke muke jira, muna iya tafiya. Nan suka fito ya ja su a mota. Ram kawai suka bari a gida. Wajen da ake sayar da motoci Dadi ya nufa da su. Tunda suka sauka jikin Jumma ya ɗau rawa haka kawai. Zo ka zaɓi motar da ta yi maka yaro na. Kar ka ji komai, duk wacce ta yi ma ita za ka zaɓa. Dadi ya faɗa baki washe. Lawan tsabar shock rikicewa ya sai sunan Dadi Dadi. Kawai Algabir ya gyaɗa masa kai kafin ya ce yes son. Jumma ta ce a'a Alhaji bai so ka bar sa, babur ɗin da yake hawa ma ya isa. Da mamaki duk suke kallon ta. Dan me maman? Ni dai ina so. Maman university fa nake a yanzu. Haba kar ki min haka. Lawan ke faɗa yana zunce baki. Kar ka damu, je ka duba, barni da ita mamar taka za mu yi magana. Dadi ya faɗa. Lawan ya bi manaja wanda tuni ya zo yana tambayar wace irin mota suka zo saya. Menene yasa kike cewa kar ya karɓi kyautata? Ko ke ma kina so ne? Dadi ya tambaye ta, kai ta girgiza, ban so, kuma shi ma ba zan bari ya karɓa ba. Jumma na gama faɗa ta nufi inda Lawan yake kamar wani ƙaramin yaro ta ja hannunsa. Duk yadda Dadi ya so ya shawo kanta ƙi ta yi.
Cikin fusata ya ce, "In dai haka ne, har gidan da na siya muku ku bar min kayana, sannan ko tsinke kar ku ɗauka." Cak Jumma ta tsaya tana kallon Daɗi. Murmushin gefen baki ya yi mata yana jin daɗi. A tunaninsa za ta yadda ta bi sharaɗinsa. Sai ji ta ce babu damuwa. Ta kama hannun ɗanta suka bar gurin. Dadi ya dafe kai yana jin wani irin raɗaɗi, amma direct tsohon gidansa suka nufa, dama ba su tafi da komai ba. Taxi na ajiye su suka tarar da mutane cirko-cirko suna kallon ikon Allah. Zuciyar